Wannan faɗan musulmi ne. Jama'a, ina so ku dinga bambance musulmi da ɗan musulmi.
Lura na taɓin hankali ga dai.
Jama'a, kuna bambance musulmi da kuma ɗan musulmi. Yadda Aminu J Town ya yi fata-fata da wannan shahararren ɗan daudun na kafar TikTok wanda yake fitowa yake bidiyoyi na batsa. Ku kasance da mu domin saurara yadda kuma suka ci nasara a kan wani mahaukaci da suka tallafa masa mai cutar jeji a garin Abuja, wanda yanzu haka ana kan masa magani, ɗan garin Bauchi ne, ya kusa dawowa daidai. Ku kasance da mu tare da Aminu J Town domin jin cikakken abin da muka zo muku da shi. Amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking. Mun gode. Ku mana comment kuma da ra'ayoyinku. Mun gode. Ku sha sauraro lafiya.
Ga Fawwas nan, Fawwas ya dawo. Ɗauko Fawwas. Last born, ba sauke ka aka yi ba, network ne wallahi.
Network ne ya sauke ka. Bari in ji wannan daga bakinta. Ni dai Allah ka haɗa ni da wacce za ta kawo kwastoma ko kuma a samu kwastoma na huta zaman nan. Hello?
Wani irin shirintaka ne kuke yi na? Allah sine muku albarka wallahi.
Kuma turin uwarki.
Ka ji tsinanniya ɗaukakkiya, Allah ya tsine miki shegiya Kirista.
Allah sine muku albarka wallahi. Allah ya tambaye ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsinanniya, ya tambaye mu gindin uwarki.
Me kuke yi nan shegu mara iska?
Ya tambaye mu gindin uwarki.
Ku bari shirintakan da kuke yi nan dan iska.
Ba ma kwakule, ba ma kwakule.
Ba ma kwakule. Ba ma kwakule.
Kawai ƴan jan zani ana bacci.
Tsinanniya, la'ananniya, shegiya, arniya ce.
Kuma bura uba.
Arniya ce ba. Ga kwakule ga arnanci.
Ma ni na ruwa na arniya ce musulma ce, ba abin da ya mun zafi, duk ɗaya muke. Hello?
Alo.
Hello.
Wai, ya ne?
Ya ko
Wai mace ce ta gaske ko namiji ne?
Kai me ka gani?
Mace ce da gaske ko namiji ne?
Tsiya ko arziki.
Akwai ce akwai arziki.
Me ka gani kai?
A ni ban ga komai ba, cire.
Shakwana kutumar ubanka, tafi ka bani guri. An bura uba shegu.
Dan shegiya. Ɗauko mana Muhammad ɗin nan mu ji me zai ce. Me tambarin Nijar.
To. Ta. TikTok. Jama'a, kun gani kuwa? Wannan faɗan musulmi ne. Jama'a, ina so ku dinga bambance musulmi da ɗan musulmi. Wannan ɗan musulmi ne, mun yarda da haka, amma shi ba musulmi ba ne. Tallan luwaɗi in public, a ɗauko wance za ta iya kawo kwastoma na luwaɗi a Najeriya cikin musulunci. Ka duba har ayaba yake lashewa. Wannan faɗi yana wa 'yan uwan shi 'yan luwaɗi signing ɗin cewa shi, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ko ɗan jahannama ne a gani na bai kai wannan haɗari ba. Saboda ɗan jahannama cewa ya babu Allah, shi kuma wannan ya yarda da Allah ma ya yarda da annabin. Kai? Kun san da cewa ban taɓa ɗauko abu zan yi magana an ga ruwan kaina ya ƙare in rasa ma me zan ce ba sai wannan. To wannan addu'a ɗaya za mu mai kawai. Allah, mun roƙe ka da kyawawan sunanka ɗari ba ɗaya. Allah, dan sirrin da ka ajiye a cikin Ayatul Kursiyu. Allah, muna roƙonka kuma mun yi tawassuli da kai. Mun yi tawassuli da Allah, ka sa yaran ne ya fara jinin haila. Allah, mun roƙe ka. Allah, dan sirrin da ka ajiye a cikin Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah, ka jarrabi yaran nan da jinin haila. Allah, ka haɗa yaran nan da jinin haila duk ƙarshen wata. Kai. To Allah ya sa mu dace.
Yadda muka yi nasarar taimakawa wani mahaukaci mai fama da jinya a ƙafan shi a garin Abuja. Mun bincike shi, mun tambaye shi, ya gaya mana shi ɗan asalin garin Bauchi ne. Ku kasance da mu da Aminu J Town domin jin cikakken abin da ya faru. Kar ku manta, ga wanda ba su danna mana subscribing ba, su yi haƙuri su tsaya su danna mana. Mun gode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku, kwana biyu, ya ayyuka? So alhamdulillah.
A jama'a, na zo in bayyana muku wata nasara da muka yi ne. Kwanaki mun yi posting ɗin wani bawan Allah. Wannan bawan Allah da kuke gani, muka ce sunan shi Ibrahim, wanda ya bayyana mana shi ɗan Bauchi ne, amma Allah jarrabe shi da lalura na taɓin hankali. Ga dai irin yadda abubuwa suka kasance mai rayuwa mai tsanani, amma yana nan a Abuja a can Madalla. So alhamdulillah, muka yi ƙoƙari muka kawo mai magani da ake dan mai magani dangane da ciwon haukan da ke damun shi da kuma abubuwan da ke damunsa. Muka yi posting kuma muka ce muna neman iyayensa. So alhamdulillah, an ɗau tsawon lokaci kusan wata 2 zuwa wata 3 muna zaune, kuma bidiyo ya kai har zuwa ga gun iyayen shi waɗanda suka haife sa. Suka kira mu suka ce wannan ɗa da muka yi posting ɗansu ne, dama ya fita a gida iya da ɗarin matsala ta ƙwaƙwalwa, amma ya fita lafiyar shi kalau, babu wayannan ciwuka, ba komai a jikinsa. So amma sun tabbatar ɗansu ne. Muka sa su suka taso suka zo har inda muke, muka je muka haɗa su da yaro, ya tabbatar da su ne iyayensa, don yana ganin su ma ya fara kiran sunansu. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, gashi mun ɗauke shi muna hanyar kai shi gida tare da 'yan uwansa. Mun shiga gidansa lafiya kuma mun je mun riski mahaifiyarsa kuma mun kai mata ɗanta. So mun ji daɗi, mun yi nasara. Dama babban burinmu a TikTok shine a duk lokacin da muka fito za mu yi wani abu don mu taimaki wani, Allah ya dafa mana kuma mu yi nasara. So wannan bawan Allah dai yau yana gida gaban iyayensa kuma suna ci gaba da mai jinya. So Allah ya ba shi lafiya, mu kuma Allah ya ba mu ladan abin da muka yi, don Allah ya san dan shi muka yi. So da Allah, duk wanda suke turo mana bidiyo kuma na rashin lafiya da sauransu, account ɗinmu ya samu matsala na TikTok, wanda har muke posting wasu su gani supporting. Already an yi shadow banning ɗin account ina duka, ko na posting abu bai zuwa viral, sai sa na dakatar da wasu abubuwa. So muna jin daɗi kuma muna farin ciki da goyon baya da ake ba mu. Jama'a, barkanku da wannan lokaci. Allah kuma ya ƙara mana asiri duniya da lahira.
Mun gode da sauraron mu. Muna ƙara tuni ga wanda ba su danna mana subscribing ba, su yi haƙuri su sa su danna mana, kuna mana liking na bidiyon nan kuma domin ƙara haɓakarsa sauran jama'a su gani. Mun gode.